Bauta ma wani abu wanda ba Allah ba. Wannan shirka tana da girman haɗari ƙwaran gaske. Allah ya yi mana bayani cewa bai gafarta wanda ya yi ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya yi alƙawalin bai gafarta shirka, sai dai abin da bai kai ga shirka ba yana gafarta shi ga wanda yake so ya gafarta ma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mahi girman laifuka ita ce shirka. Hal unabbi'ukum bi akbar kaba'ir thalath? Al ishraku billah. In gaya muku mahi girman laifuka manya guda uku waɗanda suka yi ko waɗanda girma, wadda a jagoran su duka babbat shine al-ishraku billahi, shirka da Allah. Don haka shirka da Allah, ‘yan uwa, babban haɗari ne. Annabi Luqmanu alaihi salam yana wa ɗane wa'azi, yake cewa: ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ɗana, gakkai shirka da Allah, lalle shirka zalunci ne babba mai girma. Shirka wani irin bala'i ne, kamar ciyo ne wanda ba a warkewa, sai dai wanda Allah ma rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man mata fa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala nara. Duk mutumin da ya mutu yana kira ma Allah kishiya zai shiga wuta. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man mata fa huwa yushriku billahi dakhala nara. Wanda ya mutu yana shirka da Allah zai shiga wuta. Ayoyi makamanta wannan da hadisai makamanta wannan suna nan da yawa. Don haka ‘yan uwa, babu abin da adda haɗari mai girma wanda ya kai ga shirka. Shirkan nan ana nan ana yin ta tun kamin aiko manzon Allah aka yi, kuma manzon Allah ya yi faɗa da ita iyakar faɗa. Annabawa da suka gabaci annabi tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, manzanni faɗa suka yi da ita. Sun sha gwagwarmaya, an sha karaukiya da manzanni da waɗanda an ka aiko manzannin zuwa gare su da waɗanda suka yi imani da manzannin, an sha gwagwarmaya da faɗa da fitinoni da kashe-kashe game da shirka. Duk wanda ya yi yaƙi akan shirka ne. Wannan shirka tana nan, annabi da sahabbai suka yi faɗa da ita, kuma ta doge bata mutu ba har yau tana nan muna ta faɗa da ita mu ma. Kuma bayan mun hurce, ɗiyanmu da jikokinmu insha Allah za su ci gaba da faɗa da ita. Shirka bala'i ne. Shirkan nan masu yinta mataki-mataki suke, ita kanta shirkan mataki-mataki take, nau'i-nau'i take. Amma duk abin da aka ce shirka ne babba, to mai dawamarwa ne, wuta ne. Jama'a musulmi, ku sani, shirka ta mutanen farko, waɗancan waɗanda Alƙur'ani ya sabka a cikinsu, waɗancan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi a cikinsu, waɗancan waɗanda manzon Allah ya yi yaƙi da su, su Abu Jahali, su Abi Lahabi, su Alwalid bin al-Mugira da sauran mushrikai waɗanda annabi ya yaƙa, da waɗanda suka musulunta da waɗanda suka doge cikin kafirci har suka mutu. To waɗancan mushrikan fa, ‘yan uwa, shirka su ta yi sauƙi.
bisa ga shirkan mutanen yau. Shirka su ta fi sauƙi bisa ga shirkan mutanen yau, mushrikan yau. Me yasa na ce haka? Saboda al'amura guda biyu. Al'amura guda biyu ne ke nuna maka shirkan waɗancan waɗanda manzon Allah ya yaƙa ta fi sauƙi bisa ga shirkan mushrikan yau. Al'amuran nan guda biyu, na farkonsu, su waɗancan mushrikan na farko na lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗanda manzon Allah ya tarar da su kamin ya zo akwai su, to ba su shirka da Allah, ba su kiran wani Allah kamar mala'iku, ba su kiran waliyai kamar Lata da Uzza da Manata da Hubal da su Waddu da su Yagusa da su Nasara da su Ya'uka, ba su kiransu, da gumakan da suke kira duka ba su kiransu su haɗa su da Allah, sai in suna zaune lafiya, sai in ba matsala. In ana lafiya lau ba a faɗa cikin matsala ba, su kira waɗannan allolin su bauta masu, su kira annabawa, su kira mala'iku, su kira waliyai, su kira gumaka. Ana zaune lafiya kenan, ba a faɗa matsala ba. Amma idan an ka faɗa cikin wani irin tsanani da bala'i ya zo, sai su tsarkake Allah da kira. Waɗancan mushrikan fa na lokacin manzo Allah ake magana ba. In bala'i ya zo mai ƙarfi, sai su bar allolinsu su dawo ga Allah. Allah ko ya ba mu labarin wannan, ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Allah yake cewa: wa iza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyahu falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Allah ya ce, idan cuta ta shahe ku, bala'i ya zo muku, kun ga haɗari a cikin gulbi, ga ku kun shiga cikin gulbi kuna tahiya, huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahri. Idan kuna cikin gulbi, sai kuna cikin gulbi cikin jiragen ruwa, iska mai daɗi, mai ni'ima, mai sauƙi, ba mai ƙarfi ba, tana biyawa, kuna jin daɗi. Amma idan ana na haka, sai iska mai tsanani ta zo, guguwa wadda ke iya kife jirgin ruwa, wadda tana bullukanta, ƙoran ruwa suna tashi, suna ganin ga ruwa nan kamar duwar watsu, sun ga cewa lalle halaka ga ta nan ta yi, sai su ɗora kiran Allah. Yanzu allolinsu sun ɓace, yanzu waliyai sun ɓace, yanzu annabawa ba a kira, yanzu mala'iku babu, yanzu gumaka babu, babu wanda za su kira yanzu in ba Allah ba. Amma idan Allah ya tsayar da su daga cikin ruwan nan, daga cikin ruwan nan sun koma cikin tudu, sun ka tsira, jiragen su sun kai ta lafiya lau, ba su nuce ba, sai ku kau da kai, yanzu kun hita. Saboda haka suna ganin yanzu sun tsere ma Allah, sai su kau da kai daga Allah, sai su dawo kiran allolinsu. Wallahi ai in ba don shi ba, ai da ba mu tsira ba. Allah ce kai, wa kana al-insanu kafura. Mutum mai yawan kafirci, mutum mai yawan butulci. Yanzu ga bala'i an gani, an koma ma Allah, amma Allah ya kare, kuma an koma ma waliyai. To kaga shirkan wagga shirka ta wata ta mutanen farko ce, ta mushrikan farko ce, waɗancan na lokacin manzo waɗanda ya yaƙa.
Kuma Allah ya ce, qul ara'aytum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'a a ghayrullahi tad'una, a ghayrallahi tad'una in kuntum sadiqin. Bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikuna. Haka Allah ya ce, ka ce musu, shin ku ban labari, idan azaba Allah ta zo muku ko kuma alƙiyama ta zo, shin wani Allah na za ku kira? Yanzu in kun ga alƙiyama ta zo, shin wani Allah za ku kira ko Allah za ku kira? Akwai wanda za a tadda shi cikin kabari ne ya hito taron alƙiyama ya ɗora kiran Shehu Usmanu, ya ɗora kiran Muhammadu Bello, ya ɗora kiran Abdullahi, ya ɗora kiran Shehu Ahmadu Tijjani, ya ɗora kiran Abdulkadir Jailani? Shin wani Allah ne za ku kira idan alƙiyama ta zo, ko ku azaba mai tsanani ta zo muku, shin wani Allah ne za ku kira in azaba Allah ta zo? In kuntum sadiqin, in kan masu gaskiya kuke, ai wani Allah nan ne ya kamata ku kira. Ai in kun ga bala'i, wani ya kamata ku kira ba Allah ba. In alkiyama ta zo, wani ya kamata ku kira ba Allah ba. Allah ce, amma ina, bal iyyahu tad'una, shi dai ɗin nan na kuka kira, Allah nan dai za ku kira. Idan kun kira Allah, sai ya kuranye muku, fa ya kashi ma tad'una ilaihi, sai Allah ya kuranye abin nan da kuka kira ne zuwa ga kuranye shi. Bala'in nan da ya zo muku, sai Allah ya jaye muku shi in sha, in ya ga dama. In ya ga dama sai ya yi muku. Wa tansawna ma tushrikuna, sai ku manta da waɗannan allolin da kuke tarawa da Allah, waɗannan waliyan da kuka kira, sai ku manta da su, waɗannan annabawan ku manta da su, mala'ikun ku manta da su, duk sai ku manta da su waɗanda kuke tarawa da Allah. Sai ku dawo ga wa? Sai ku dawo ga Allah. Haka cewa Allah, wa iza massal insanu durru da'a rabbahu muniban ilaihi. Idan wata cuta ta zo ta sami mutum, sai ya kira Ubangiji ne, sai ya kira Allah, muniban ilaihi, yana mai komawa zuwa ga Allah. Haka cewa Allah, wa iza ghashiyahum mawjun kazzulali da'aw Allah mukhlisina lahu din. Idan taguwar ruwa ta zo musu, suna cinkan taguwar ruwa kamar inuwoyin duwar watsu, ruwa na bulullukai waɗanda ke iya haɗa jirgi gaba ɗai, da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai su ɗora kiran Allah suna masu tsarkake kira ga Allah shi kadai. ‘Yan uwa musulmi, wanda ya fahimci wagga matsala wadda ainihin Allah ya yi bayanin ta kwata hilla a cikin littafin shi, wadda ita ce cewa mushrikan nan waɗanda manzon Allah ya yaƙa, waɗanda ƙur'ani ya sabko a lokacinsu, waɗanda suka yi gwagwarmaya, suka yi yaƙe-yaƙe don su tsayar da shirka, annabi na yaƙi da su don gudda shirka, waɗanda manzon Allah ya yaƙe su, suna kiran Allah, suna kiran wani Allah, amma in ana lafiya lau, in ba matsala, su kira Allah, su kira waliyai, su kira Allah, su kira gumaka, su kira Allah, su kira annabawa, su kira Allah, su kira mala'iku, amma fa in ana zaune lafiya. Amma idan tsanani ya zo, wani irin bala'i ya zo wanda sun ga cewa alamun halaka za su yi, ba su kiran kowa in ba Allah ba shi kadai, sai su mance da allolinsu. To ‘yan uwa, duk wanda ya fahimci wagga matsala, zai bayyana gare shi cewa kenan dai akwai bambancin shirkar mutanen zamaninmu na yau da shirkar waɗancan na farko. Kenan shirkar mutanen zamaninmu na da bambanci da shirkarsu. Kusan abin da ya sa? Saboda su waɗanga na yau, mushrikan yau, Da ƙaramin bala'i da babban bala'i, saboda jahilci duk wani Allah suka kira. In dai ba sun ga sun riga sun faɗa ba, suka san ba mai in ba Allah ba, to duk wani Allah suka kira. Mushrikin yau kayan tuntube ka jace Shehu Usman, Shehu Abdulkadir, Shehu Ahmadu Tijjani. Mushrikin yau, kaga wanga ɗan ƙaramin bala'i. In ko yana cikin mota ya ga sam ga mota can ta saki hanya, faɗa nan kwararam kwararam, kuma har yanzu yana iya kiran Shehu Usman, Shehu Usman. Babban bala'i ba, ga haɗari fa yana gani ba, wanda yana iya halaka, amma kuma saboda tsananin shirka da jahilci daga Shehu Usman, Shehu Usman, Shehu Usman, Shehu Mujaddidi. Amma in ya faɗa kwaram, sai mota ta faɗi, yana lalabawa sai ya ji awaza ta kare, ya tallabo waya ne, waya ya kare. To yanzu kan shehu bacewa za shi. In ka ji ya ce wayo wayo Allah zai ce, ba yau cewa ba, ba bala'in ya riga ya sauka ba, sai da ya sauka. Da duk ka ji ya ce wayo, to wayo Allah na, ba wayo cewa. Ashe akwai bambancin shirkan mutanen yau da ta waɗancan mutane na farko kenan, ko babu? Akwai bambanci, yan uwa. Su na farko ba su kiran wani Allah sai in ba su ga komi ba na bala'i, ana zaune lafiya. In bala'i ya zo, mancewa suka yi da waɗanda suka kira, su dawo ga Allah. Su ko na yau, in sun ga bala'i ƙarami su kira Allah, wani Allah. In ana zaune lafiya lau, su kira wani Allah. In ma sun ga alamar bala'i babba, su kira wani Allah, su kira shehu. Sai in sun riga sun haɗa cikin bala'in, yanzu sun haɗa ciki, sannan za ka ji suna kiran Allah. Kenan shirka wa ta hi girma? Shirkan na yanzu ta hi girma. Yawa musulmi, al'amari na biyu wanda ka gwada mana cewa mushrikan farko waɗanda manzon Allah ya yaƙa, su Abu Jahal ɗin nan da sauransu, shirkar su ta fi sassabci, ta fi sauƙi bisa ga mushrikan yau, shine cewa na farkon nan suna kira tare da Allah wanda suka kira ɗin. Wane na mushrikan farko ka kira suna haɗawa da Allah, sandun mushrikan yau wa suke kira suna haɗa shi da Allah? Kaga nan ma akwai bambanci. Akwai bambancin waɗanda mushrikan farko ka kira da waɗanda mushrikan yau ka kira, musamman wasu daga cikinsu. Saboda mushrikan farko waɗanda suka kira mutane ne waɗanda suke makusanta ga Allah, da mai kiran Annabi Isa da mai kiran wane ne dai, mutane na dai waɗanda suke suna ganin suna kusa ga Allah, suna suka kira suna shirka. Irin su Lata da Uzza da Manata, duka mutanen kirki na, suna ganin suna da kusanta ga Allah, suna suka kira. Irin su Waddu da Yagusa da Ya'uka da Nasara, duka mutane ne da aka ganin suna da daraja ga Allah, suna mushrikan farko ka kira. In ma su zan annabawa, ko su zama waliyai, ko su zama mala'iku, mushrikan farko suna suka kira, ko zama waliyai waɗanda aka suranta su cikin surar gumaka, ko kuma su kira itatuwa. Itatuwa. Mushrikin farko zai je cikin daji, sai ya zo ya samu wani icce, sai ya sassaƙo Allah daga iccen nan. Me yaka gani ga iccen nan? Ai wanga icce ko saba ma Allah wuri ne ba a taɓa yi ba, balle shi shi saba ma Allah. Da nan zai ɗeba Allah shi, shi zo shina bauta mishi. Ko ya je ya samu duci cikin daji, Sai ya ɗauki dutsen nan, ai dutsen bai taɓa saba ma Allah ba, ko saba ma Allah wuri ne ba a taɓa yi ba, sai ya zo ya aje shi a matsayin Allah. Waɗannan duwar watsun da waɗannan itatuwan masu ɗa'a ga Allah na, ba su saba ma Allah ba, don dukansu suna sujuda ga Allah. Amma mushrikan zamanin ga namu suna kira suna haɗawa da Allah. Waɗanda suke kiran suna haɗa su da Allah mutane ne min afsaqil fasikina, ko cikin fasikai kangararru su jagorori ne. Su mutanen banza suka kira. Su ko waɗancan mushrikan na farko waɗanda suka kira mutanen ƙwarai ne, waɗanda suke bauta ma tare da Allah mutanen ƙwarai ne. Su ko waɗanda fasikai ne suke bauta ma. Waɗanga na baya na yau, waɗannan da suke kira koma da bayan Allah, su ne waɗanda suke koyi da fajiranci da zina da sata da 419 da damfara, gare su suke kwaikwayon da. Tijjani ba ɗan 419 ba ne? Ai ɗan 419 ne. Ku karanta tarihin shi, ɗan 419. Waɗanda suke kira gare su suke kwaikwayon fajiranci, suke kwaikwayon zina, suke kwaikwayon sata, suna kwaikwayon yaudara da sata da mi, duk da gare suke kwaikwayawa da sauran ɓannatoci. Ashe waɗanda suke ƙudurtawa ga mutanen kirki wanda bai saba ma Allah, kamar mutum ya samu icce ko dutse wanda bai saba ma Allah ya bauta mai, to ai yahi bautar wanda ana ganin fasikancin shi da ɓannar shi ga fili. Ai bauta ma Lata ai yahi bauta ma Tijjani, don Lata ba taɓa saba ma Allah ba. Manata da Uzza, ai bautarsu ya yi bautar Tijjani, saboda ba ka kawo saɓon Allah da waɗancan sun kai. Amma shi Tijjani, saɓon Allah guda nawa ne aka hakaito da gare shi wanda aka koyi da shi? Idan ka tabbata cewa waɗancan da manzon Allah ya yaƙa sun yi ingancin hankula, sun yi sassaucin shirka bisa ga waɗanga da muke da su a yau, sun yi su sassaucin shirka, sun yi su ingancin hankali. Suna da wata shubha wadda suke yaɗawa, wai su abin da suke cewa, ai waɗancan da Alƙur'ani ya sabka a cikinsu, waɗancan da manzon Allah ya yaƙa su Abu Jahal, su Abu Lahab, su Al-Walid bin Al-Mughira da sauran mushrikan nan, ai la yashhaduna an la ilaha illallah, ba su cewa la ilaha illallah. To ku kuna cewa la ilaha illallah, me ta uhana muku? Wai bambancin su da su kenan. Ai Abu Jahal bai cewa la ilaha illallah, ai Abu Lahab bai cewa la ilaha illallah, ai su Walid ibn al-Mughira su duk ba su cewa la ilaha illallah, amma mu kullun la ilaha illallah. To la ilaha illallah ka bai amfanin da, saboda Abu Jahal ya yi ka ilimi na, don haka abba ya ce la ilaha illallah, don shi ya san ma'anarta. Kai ko jaki baka san ma'anarta ba, shi yasa kake faɗarta kana saba ma'anar, sai zan faɗin bai da amfani. Taqulu la ilaha illallah lam tadri ma taqulu ahu ahu. La ilaha illallah dai kaka faɗi, amma baka san me kake faɗa ba. Lokaci guda yanzu gana yaka cewa la ilaha illallah, kuma yanzu ka take ta. Yanzu yaka cewa la ilaha illallah, ya yi to ya kira Ahmadu Tijani. Ina amfanin la ilaha illallah ɗinka? Yanzu yaka cewa la ilaha illallah, ya hito ya kira Shehu Usman, ya kira Abdul Qadir Jilani, ya kira Muhammadu Bello, ya kira manzon Allah, ya kira mala'iki Jibril. Yanzu yanzu ga. To ina na za ka cewa wai kana da bambanci da waɗancan mushrikan da annabi ya yaƙa, don su ba su cewa la ilaha illallah, kai ko kana cewa? Ilimi sun kai ga Abu Jahal, duk da kinaya ta Da aka yi mai, duk da kunya ta Abu Jahal ya hika ilimi. Abu Jahal ya hika ilimi. Saboda lokacin da manzon Allah yake ce ma Abu Talib ya ce la ilaha illallah, lokacin Abu Jahal na kusa gare, ya dubi Abu Jahali, Abu Jahali ce mai yayi: "Atarghabu an millati Abdul Muttalib? Ya za ka ce la ilaha illallah, ka ki addinin Abdul Muttalib?" A ƙarshe sai ce wa huwa ala millati Abdul Muttalib. Ashe ba wani abu ya sa su ba su yarda su faɗe ta ba, don sun san ma'anarta, don sun san da sun ce la ilaha illallah, to yanzu bauta wani Allah ta ƙare, bai koma bauta ma wani Allah. Don haka ba su yarda su ce ba, don sun san in sun ce sun bar addinin kakanninsu da iyaye na bautar gumaka. Kai ko kana faɗi kuma kana warwarewa, kana faɗi kana warware, don baka san abin da kake cewa ba ne. Ai baka san abin da kaka faɗi ba. Kana kiran shehu, to wai don Allah mi shehu zai maka in ka kira shi? Dan me kaka kiran shehu? Mi shehu zai ma? Suna cewa ai waɗancan waɗanda manzon Allah ya yaƙa, ai sun ƙaryata manzon Allah, sun ƙaryata Alƙur'ani. Kai fa, kai ma ka ƙaryata manzon Allah. Manzon Allah ya ce ba a kiran kowa sai Allah. Shi ya ce da kai ne: "Wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah." Haka ya ce ma Abdullahi bin Abbas. To kai baka ƙaryata manzon Allah ba, kuma kace kai dawo kana kiran shehu. Ai da kai da Abu Jahali wanda bai karɓa kiran manzon Allah ba, da kai da shi duk ɗaya kuke. Manzon Allah ya ce in za ka roƙo ka roƙi Allah, in za ka neman taimako ka nema ga Allah. Kai ko ga wa kaka neman taimako gare? Kana nema ga shehu ko ba kai? To akwai mara hankali kamar mai neman taimako ga shehu? Akwai mahaukacin da ya hishi mai kiran shehu? Akwai wanda ya hishi hauka? Shehu mutum ne, ba Allah ba ne. Ko manzon Allah ba a ce ka kira ba, ko ka nemi taimako gare shi ba, ko manzon Allah ba ko iyakar ta ya ƙure ɗaki ba. In ana maganar daraja da falala, in an kai ga manzon Allah, ai an kai ƙarshe. To ko manzon Allah ba a ce ka kira shi ka nemi taimako gare shi ba, ga abin da Allah ɗai ka iya. Na sha faɗa muku, sharaɗi akwai ga kiran wani Allah da neman taimako ga wani Allah, sharuɗa akwai guda uku, wanda duk bai cika su ba, ba a kira ne, ba a neman taimako gare shi. Yan uwa, kun san sharuɗan? Sharaɗi na farko, wanda za ka kiran nan ka nemi taimako gare shi, ya zan yana raye, akwai shi raye, yana cikin ƙaidin rayuwa. Abu na farko kenan. Da istigasarka da isti'anarka duk suna halitta ka yi ga wani Allah, amma wanda yake raye. Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ya zan yana jin ka, yana kusa gare ka. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Waɗannan da kuka kira, in kun kira su ba su jin kiran ku. Ashe kenan ko duk wanda aka kira bai jin kira, ana kira ne? Fa innaka la tusmi'ul mauta. Kuma matacce ka san ba a jiyar da shi, Qur'ani ya faɗi bai ji matacce ko? To in ka kira shehu, shehu dai ya mutu, ko ka yi ƙarya dai kamar me, ka san dai shehu ya mutu. Don in baka san komai ba, ka san akwai kabari ne nan Hubbare. Ana sa mutum kabari bai mutu ba. Ashe dole ka yarda da shehu ya mutu ko? Shehu matacce ne ko matacce ba? Fa innaka la tusmi'ul mauta. Baka yarda da matattu. Duk wanda ya mutu bai ji. Don haka sharaɗi na biyu, ya zan wanda ka kira yana jin ka, yana kusa gare ka kenan, yana jin ka. Ko yana kusa gare ka sai ko yana da rai, sai in yana kusa gare ka, wanda in ka kira shi yana ji, in ka nemi buƙata yana jin ka buƙatar ka. Sharaɗi na uku, yan uwa, ku kiyaye haka, ya zama abin nan da kan nemi taimako gare shi abin da yaka iyawa na, ba abin da ya fi ƙarfin kowa ba, ba abin da Allah ɗaya ka iya shi ba, kamar azurtawa, talautawa, Kashewa, rayarwa, shiryarwa, warkar da rashin lafiya, duk waɗanga aikin wana? Aikin Allah na. To gayya zan irin suna kan nema ga wani Allah, kan nemi abin da bai iyawa. Shi yasa wanda ni saba ɓaro musu ita, na ɓaro musu ita cikin wani karatu namu. Na ce da kiran Shehu yanzu zaman da ake, gwamma kiran Lukuwa. Ka kira Lukuwa ya ka kira Shehu. Don sharuɗan da aka kiran mutum a nemi taimako gare shi, akwai lokacin da nika zama na cika sharuɗan ko? Mai rai dai, yanzu ga dai ina da rai, ban ce in an jima ba ko? Yanzu ina cikin masu rai ko? Sharaɗin farko kenan. Na biyu, in ka kira ni yanzu, in dai kana wurin ga ina jin ka. Shehu na jin ka? To mai rai, Shehu na da rai? Kaga duk waɗanga sharuɗa guda biyu Shehu bai da su. Sannan abin da ka kira wanda ainihin mutum ka iyawa na, wanda mutum mai rai ka iya yin shi ne. In abin nan da ka kira Luko wanda ka iyawa ne, ka yi daidai. Luko, miƙo min ga littafi nan. Ina iya miƙa ma shi ko ban iyawa? Ka nemi abin da nake da iko gare shi ko baka nema ba? Luko, taimaka min ₦1000, ƙila kuma ina da ₦1000 lokacin. Abin da nika iyawa na an ka neme ni taimako ko wanda ban iyawa? To in ka ce Shehu ya baka ₦1000, yana da su? Shehu bai da koyar biyar. Shehu ba ni littaye bai iya baka. Amma inda yana raye kuma kana kusa ga rai, kan neme shi abin da yaka iyawa, babu wanda ya ce kayi da yayi. Shehu yana raye, ka ce, "Shehu, akwai littafi kaza ban da shi, ka taimake ni ka bani." Kuma Shehu na da littafin, yana jin ka, yana raye, sai ya ɗauki littafin ya baka. Sharuɗa uku duk Shehu ya cika. To amma yanzu waɗanga sharuɗan guda uku babu wanda Shehu ka ya cika. Amma ni Luko yana yiwa in cika su wani lokaci, yana ya kuma wani lokaci zan ban cika ba. Akwai wani malami, alhamdulillah, ya ce ni da in kira Tijjani gwamma in kira ɗan taksi. Ah, to ɗan tasin ya kira shi yana ji ne? Ɗan tasi yana da rai ko bai da rai? Sanda ya ka tuka tasin yana da rai? Sannan in ya kira ɗan taksi yana ji? Sannan in ya taimake shi kai shi wuri kaza, yana iya kai shi? Shehu na iya kai shi? Shehu yana da rai, in ya kira shi yana ji? Shehu bai da rai. Sannan Shehu bai da keke, bai da mashin, bai da amalanke, bai da agwagwa da buje, bai da mota. In ka neme shi kai ka wani wuri, idan zai iyawa? Yana iyawa, bai iyawa? Amma in ka kira ɗan tasi sai kai ka. Ashe maganar malam da ya ce da in kira Tijjani gwamma in kira ɗan tasi gaskiya ce. ‘Yan uwa musulmi, abin da ake so, mu ba wai muna gudun in mun ɓaro ka ce mun ɓaro ba. In kana iyawa zo a yi magana, in kana iyawa ka zo a zauna. Ba wani bai ba cewa ni yanzu halin da ake ciki a yau, da ka kira Shehu ga wata matsala gwamma ka kira Luko ga wannan matsalar, in dai wadda Luko ka iyawa da. Ku karanta sharuɗan neman ceto ga wani Allah ko neman agaji ga wani Allah. Ha? Yanzu misali, muna nan ga sai muka ji ga wani can bayan masallaci, wani azzalumi ya zo ya makure shi, yana so sai ya gallaza mishi ko ya amshe mai kuɗi ko ya aibanta shi. Yanzu in yayi kira masallacin ga mun ka jiya, ba mu yi redida mu zo mu cece shi? Muna ceto ne ko ba mu ceto ne? To Shehu fa, mu muna da rai, don haka muna iya rididda in muka ji ga wani can na neman ceto an zalunce shi, muna iya rididda mu zo mu ƙwace shi ko? Ba irin ta an kai ma Annabi Musa alaihi salam ba? Fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fawakkazahu Musa faqada alaihi. Ai Musa yana da rai, kuma an kira shi yana ji, don wannan da ya kira shi yana kusa gare. Sannan kuma abin da aka kira shi wanda ya kai ana don yayi, ya zo ya buge wannan azalumi ya faɗi ya mutu.
To don ɓarawo ya tare ka, son ya kai maka fashi ko ma ta'addanci ko ya ɗauke kai tai da kai, sai ka kira shehu. Matacce ka kira shi mi bai jin ka, ya riga mutu. Sannan ko da ya ji bai iya karɓa ma, kuma buƙatar nan bai iya yin ta. Ashe da ka kira shehu gwamma ka kira ɗan sanda kenan. Kiran ɗan sanda ya yi kiran shehu gawa ga matsalar na shehu bai da komi. Ha? Kila in ka kira lukuwa in harka ta in kila ɗan matsakaicin mushriki na ɗan matsakaicin na wani azalimi ne wanda adda ka magani, lukuwa ya tashi da adda ya tasan ma dole ka kauce ko in sharɓe ma waya, dole aka sake shi ko. In ko ta kai ta bindiga ni ɗauki bindiga ka gane ni da bindiga dole ka kauce. To shehu na da bindiga, ni ina da bindiga, shehu bai da ita. Ashe in neman ceto ka kai ga abin da mutum yake iyawa, gwamma kiran lukuwa da kiran shehu. Shehu bai da rai, shehu bai jinka, shehu bai iya cetonka, bai iya mako. Wannan ana so ku gane wannan ne, ku gane matsalar istigasa da isti'ana. Istigasa da isti'ana tana da sharuɗa guda uku, wanda idan wani Allah ya cika waɗannan sharuɗan to ya halitta a yi ga wani Allah, amma in ya cika waɗannan sharuɗa guda uku. Kuma waɗanga da kuke kira duk ba su cika sharuɗan ba. Shehu bai cika ba, Tijjani bai cika ba, Abdulkadir bai cika ba, Muhammadu Bello bai cika ba, duk ba su cika sharuɗan gaba. Kai ko sharaɗin farko na rayuwar babu, don sun mutu kuma kun sani. To daɗa balai sharaɗi na biyu a ce in an kira suna ji, suna kusa gare ka, ba su kusa gare ka, ko da suna raye kuma in ga ibbai ne waɗanda an su bai halitta a kira su don ba su iya umarnin ga. Sannan abin da kaka kira gare su ba su iya yin shi. To amma ga abin da Allah ɗaya ka iyawa, wannan kowa bai halitta ka kira ba don neman ceto ko don ma'agaji gare shi. Abin da Allah ɗaya ka iyawa. Yanzu azurta ka ka samu kuɗi, wa ka iya azurta ka samu kuɗi? Ya taimake ka samu kuɗi, wa ka iyawa? In ka ce shehu ya taimake ka ba kuɗi, yana iyawa? Ai bai da kuɗin ma, wa faqidu shay'i la yu'ti, amma Allah na da kuɗin da zai ba ko bai da? Shehu bai da FBN, Allah na da kuɗin duk halittar duk ta Allah ta, duk arzikin Allah duk na Allah ne. Don haka yana iya baka kuɗin da kai ma baka san iyakarsu ba, ya kole ma maka su. Amma ya ya kiran wanda bai da, faqidu shay'i la yutihi, ai duk wanda bai da abu bai iya ba da shi. Fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, Allah shine mai yawan azurtawa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Duk wata dabba cikin ƙasa arzikinta daga Allah. Wa ke azurtawa in ba Allah ba? In kan nemi arziki ga shehu ka zama mushriki. Baka da lahiya kan nemi warkewa ga shehu, shehu ya cece ka ya warkar da kai. Shehu ya baka shiriya ya shirye da kai. Shehu ya baka gafara. Kun sa akwai masu ba da gafara cikin mushrikan malamai ko? To shehu ya baka gafara. To da kai wannan ka koma mushriki, kuma mushriki babba katon mushriki wanda ya fita daga musulunci baki ɗaya, wanda har abada in ya shiga wuta ba zai fita ba. Ka zama cikin su. Wannan aƙida da kuka gani, wallahi dole mu karantar da mutane ita ko suna so ko ba su. Don dama duk abin da adda amfani ai gudu da ake gudu akai. Al-insanu aduwwu ma jahila, ko jahilci abu sai ya gudu shi tukuna, sai ya guje shi. Shi sa muke kiran ku zuwa ga Allah, muna kiran ku zuwa ga tauhidi, muna cewa ku bar wani Allah, ku bar shehu, ku bar Tijjani, ku bar Abdul Qadir, ku bar Muhammadu Bello, ku bar kowa, ku bar Lata da Uzza da Manata, gumakan nan da wuraren nan da kuke shirka duk ku bar su, ku dawo ga Allah. A duniya ina yafi ko ina daraja, Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarak, mubarakun. Farkon ɗakin da an ka fara aza bayan ƙasa a bauta ma Allah shine ɗakin nan da a Makka mai albarka. Amma duk da albarka ta ne Allah ce fal ya'budu rabba hadzal bait, ku bauta, su bauta ma ubangijin ɗakin, ba ɗakin ba. Ka taɓa jin Allah ce a bauta ma ɗakin da daraja ta da komi? Ba a bauta mai Baitul Atiq, amma ba a bauta mishi. To manzo Allahn manzon Allah aka bauta, ba manzon Allah ba. Allahn Shehu aka bauta ma, ba Shehu ba. Allahn Shehu aka kira. Wai mushriki, wai suna cewa wai yanzu cewa suka wai mu bar kiran Shehu. To mu bar kiran Shehu, ubansu za mu kira? Mu bar kiran Shehu mu kira ubanka? A'a, ban mu ce ka kira ubanmu ba. Ni in ka kira ubana ina kusa gare ka, shure ka nake yi. Amma abin da muka ce, ka bar kiran Shehu ka kira o Allah, Ubangijin Shehu, Ubangijin uban Shehu da kakanai. Cewa an kai ka kira Ubangijin uban Shehu, wanda ya yi Shehu ya yi uba ne. Shi an ka ce ka kira, ba uban mai wa'azi an ka ce ka kira ba. Ka bar Shehu, ka bar uban Shehu, ka kira Allah wanda ya halicci Shehu, ya halicci uban Shehu, shi an ka ce ka yi. In ka tashi ka ce an ɓaci Shehu, to an ɓata in dai ɓaci na. Ko ka ce ba Allah halicci uban Shehu ba, to in ba Shehu halicci uban Shehu ba, faɗa mun ne wanda ya halicce shi. Ku yi ta faɗa abin da ba ku sani ba, sai ku yi ta faɗa akai. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، اعلموا أن شرك الأولين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أخف من شرك أهل زماننا، وذلك بأمرين: أحدهما أن الأولين لا يشركون ولا يدعون الملائكة والأولياء والملائكة مع الله إلا في الرخاء، وأما في الشدة فيخلصون لله الدعاء، كما قال تعالى: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. وقوله: قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. وقوله تعالى: وإذا مس الإنسان الضر دعا ربه منيبا إليه. وقوله: وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. إخوة الإسلام، من فهم هذه المسألة التي وضحها الله في كتابه وهي أن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعون الله ويدعون غيره في الرخاء، وأما في الضراء والشدة فلا يدعون إلا الله وحده وينسون آلهتهم. تبين له الفرق بين شرك أهل زماننا وشرك الأولين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الأمر الثاني أن الأولين يدعون مع الله أناسا مقربين عند الله، إما أنبياء وإما أولياء وإما ملائكة، أو يدعون أشجارا أو أحجارا مطيعة لله ليست عاصية لله. وأهل زماننا يدعون مع الله أناسا من أفسق الفاسقين، والذين يدعونهم هم الذين يحكون عنهم الفجور من الزنا والسرقة وترك الصلاة وغير ذلك، والذين يعتقدون في الصالح والذي لا يعصي مثل الخشب والحجر أهون ممن يشاهد فسقه وفساده ويشهد به. وإذا تحققت أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصح عقولا وأخف شركا من هؤلاء، ولهم شبهة، وهي أنهم يقولون إن الذين نزل فيهم القرآن لا يشهدون أن لا إله إلا الله، ويكذبون الرسول ويكذبون القرآن وينكرون البعث. فإنا لله وإنا إليه راجعون. فهذه شبهتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. A wajibi akan mu mu yi ma wannan ƙasa ta mu addu'a ta ƙwarai. Allah ya kawo mana zama lahiya, ya kare mu daga duk waɗanga bala'o'i. Allah ya kare mu, ya kare mana lahiyar mu, ya kare mana mutuncin mu, ya kare mana iyalan mu, ya kare mana ƙasar mu baki ɗaya. Kun ji dai magana da ministan tsaro ya yi. Ya ce duk wanda ka kariyar ɗan ta'adda shi ma ɗan ta'adda na. Haka yake ko ba haka ba? Duk mai kariyar ɗan ta'adda to ɗan ta'adda na. Duk wanda ka cewa a tsaya a yi sulhu da 'yan ta'adda don ya kare su, shi ma ɗan ta'adda na. Saboda haka 'yan ta'adda na cikin gari da na cikin daji duk Allah ya gwada mana ƙarshen su. Kuma muna roƙon Allah ya karya mana baki su baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya bada nasara game da yaƙin gada aka yi da 'yan ta'adda, 'yan bindiga. Ya Allah ka bada nasara. Jami'an tsaron mu Allah ka ba su nasara. Allah ka aza su bisa gare su. Allah ka ba su nasara fatattaka su, kamar yadda manzon Allah da sahabbai ne sun ka yaƙi mutanen Badar, mushrikan Badar, mushrikan Makka, wanda an kai face-face da su. Allah gwada mana an yi face-face da su Turji da mataimakansu. Allah gwada mana an ɗauko gawar shi mutane na kallo. Allah ka karya su. Kuma duk waɗanda ka goyon bayan su, Allah muna roƙonka Allah ka karya su, ka yi musu wulaƙanci na ƙarshe ya Allah. Yadda suka zubar da jinainan mutane, ya Allah ka zubar da jinainansu. Allah gwada muna bala'i ya shafe su. Kuma duk wanda adda hannu cikin wannan, komi matsayi ne, in shugaba ne na siyasa, in sarakunan gargajiya ne, in masu ɗamara ne masu kaki, in 'yan kasuwa ne, Allah, duk inda suke, Allah muna roƙonka, duk wanda adda hannu ga ta'addancin ga, Allah ka tona asirin shi. Allah ka sa muna shi ga faifai, ka gwada muna shi. Allah ka rufa muna asiri, ka rufa mu ƙasar mu asiri. Allah, shugabanninmu masu yaƙi da 'yan ta'adda, muna roƙonka Allah ka musu jagoranci, Allah ka taimaka masu. Ku daidaita saffan ku.